Idan kana son mace ta so ka, don't be overly nice. Kar ka yi mata duk abin da take so. Idan ka yi wa mace duk abin da take so, za ta ɗauka cewa wannan ta same shi da sauƙi da arha. Da zaran kuma mace ta fara ji cewa tana samun duk abin da take so, to hankalinta ba zai karkata gunka ba, saboda ba za ta yi maka abin da kake so ba. Saboda me? Kai ne kake yi mata abin da take so gaba ɗaya. You understand? Ba tare da ta yi abin da za ka yi rewarding ɗinta ba. Maza ba sa amfani da wannan method ɗin. Never reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Idan mace ta yi maka abin alheri, ka yaba mata, ka yi mata alheri. Idan kuma ta yi maka abu mara kyau, ka nuna mata, ka janye mata, kar ka yi mata alheri, saboda ka nuna mata cewa wannan abun da ta yi ba ka ji daɗin shi ba. To za ta gyara, za ta gane cewa wannan abun ba ka son shi, za ta ringa yi maka abin alheri. To kullum idan kana mata alheri, kana yi mata duk abin da kake so, komai take nema, eh, eh za ka yi mata, ba ka iya cewa a'a. It mean ta same ka da sauƙi, ta same ka da arha. To now ita she don't need to nuna maka soyayya. Kai yanzu kai kake nuna mata. Ba ta buƙatan cewa ta nuna maka, ta nuna ta yi respecting ɗinka, ta yi maka biyayya, ta yi maka komai. Kai ka ɗauka cewa komai kai za ka yi. So now she be reluctant ta yi wa'innan abubuwan da kake nema a gunta. Daga ƙarshe kuma sai ta yi tunanin cewa ita mace duk abin da ta samu da sauƙi da arha ba ta ɗaukan shi da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da daraja, saboda tana ganin ta same shi da sauƙi. So yanzu za ta yi tunanin cewa kafin ka ce wani abu, sai ga idan wani ya zo a gunta, sai ta nemi ta san wancan. Saboda me? You are overly nice, ka zama you are too nice to her. Mata ba sa son namiji nice. Namiji nice a guntu is boring, because baya creating ɗin drama, baya creating ɗin unpredictability, baya creating ɗin ta rasa gane kanshi. A'a, wata rana ya ce mata a'a, wata rana ya yi mata, wata rana, you understand, ya yi scolding ɗinta, you understand? Babu wannan, babu drama a cikin relationship ɗinka. Kullum eh, eh ne, eh, duk abin da ta nema eh, saboda me? Ba ka tsoron ka rasa ta, kana son ta da yawa, ta gane, to za ta gaji da kai. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ba ta lokaci da yawa. You understand? Idan kana ba mace lokaci da yawa, to ita kuma mace za ta ga cewa wannan mutumin me yasa yake ba ta lokaci? Saboda yana son ta, kana son ta. Zai ta yi tunanin anya wannan yana da wani aiki a rayuwan shi? Wannan ya sa ni center of his attention, ya sa ni a rayuwansa ni ne kaɗai. You understand? Ya sa ni shine, ni ne number one. To sai ta ji kuma cewa kana son ta da yawa. To ita kuma mace in ta gane cewa kana son ta da yawa, ba ta san yadda za ta yi handling wannan soyayyan ba, saboda ba su iya appreciating abin da za ta ga cewa yanzu wannan ya za ta yi? He is too emotional. Wanda ni ne ya kamata a ce na zama emotional, shi kuma namiji yana zama emotional. Instead of yanzu yana gun aikin shi, yayi focusing a gun aikin shi, yana kira na a waya, ko kuma ya zo guna, ko kuma da safe da rana. A'a, wannan ya dai? He is too emotional. Namiji bai kamata ya zama emotional ba. So ɗaya yayi, kana gun aiki ma sai ka dawo ku yi waya. A'a, na ga missed call ɗinki, ina gun aiki, na yi focusing a gun aiki. A'a, wannan namiji kenan. Haka mace take son namiji. You have to be masculine. Kar ka zama emotional. Emotional is too dangerous a ce namiji ya zama. You understand? Na uku shine you are idan kana so mace ta so ka shine ka bari ta yi investing. Yes, ka bari ta yi investing. Investing shine ka bari ta fi kiranka, ta fi damuwa da kai, ta fi nuna maka soyayya. To ita mace the moment ta yi investing, ita take kiranka, ita take maka saƙo, ita take maka komai, to za ta ji a zuciyarta cewa wannan tana son shi. You understand? Wannan tana son shi, tana ƙaunar shi. Saboda me? Duk abun da mace ta yi investing da yawa, ba ta so ta bar wannan abun. Duk abun da kuma shi ya damu da ita, za ta yi saurin rabuwa da wannan abu. Na huɗu shine ka zama kana da options. Apart from her, ta gane cewa wasu mata suna kula ka, za ka yi farin jini, za ka yi daraja a gabanta. In ta gane akwai wasu matan da suke kula ka ko wanda suke kiranka. Don mace ta kira ka ba wani abu bane, kar ka ji komai, ka sa mata wannan kishin. You understand? Ba wai ka yi deliberately ba, amma ta gane cewa dai akwai masu kula ka, za ta ce wannan yana da farin jini. Saurayin da zan aura, me yasa? What is special about him? Maza, mata suna son shi. To za ka ga in tana son ka 80%, za ta ƙara ya koma 200%. Kar ka yi kyauta yayi yawa. Ka yi kyauta a lokacin da take buƙatan kyauta, ba wai ka yi kyauta saboda son da kake mata all the times. Za ta ga kamar kana so ka siya soyayyanta ne. Da zarar mace ta gane kana so ka siya soyayyanta, to daga nan kuma za ta ga cewa tana ja da baya da kai. Wannan yana son ta too much.
You understand? Ya kamata ka yi hukunci a lokacin da ta yi laifi. Hukunci ne zai sa mace ta gane cewa kai namiji ne. Yin hukunci alaman mazantaka ne, alaman zama namiji ne. Rashin yin hukunci alaman cewa kana son ta da yawa, kana tsoron rabuwa da ita. Kar ka ji tsoron rabuwa da mace. Tsoron rabuwa da mace alama ne za ta gane cewa za ta rabu da kai. Idan ta ji ba ka tsoron rabuwa da ita, za ta zauna a relationship ɗin, za ta yi fighting relationship ɗin. Amma idan ta gane ba ka tsoron shi, za ta zauna. Idan ta gane kana tsoron rabuwa da ita, ba sai ka faɗi ba, a aikace za ta gane. Yawan ƙiranta, ka ƙira ba ta ɗauka ba, ka ƙara ƙira, alamar cewa kana tsoron ta rabu da kai ne, kuma za ta rabu da kai. Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka tsokani mace, yadda za ka bata dariya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace. Soyayyan tazara, soyayyar aure, kar ta gaji da kai. Ina da littafi, ina kuma rubuta littafi yadda za ka zama namiji. Ban gama ba tukuna, Allah sa mu dace.